Daɗina da Ubangiji akwai duniya, akwai kuma kiyama. Kana cikin alfahari, kana jin kai wani ne, kana jin ka isa ka tozarta wane, ka ci zarafin wane, in Allah ya so sai ya kashe ka. Shikenan, komai ya ƙare. Kuma ana ganin mu a haka, ana kaza, ana kaza. Alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, darajar Annabi da Ƙur'ani, darajar sahabbansa da kuma bayinsa da ƙur'anansa, insha Allahu, alfarman na na Faɗi Matu Batula, mu da kuke ganin mu a haka, in Allah ya da ranar gobe kiyama ga mu ga ma'aikin Allah bijahi sayyidul wara. Insha Allahu ranar kiyama ga mu ga annabin Allah. Na rantse da Allah, in ba ku yi sa'a ba ma, kuna can kuna jin zafi, kuna hango Murja tana shining shining din da ba taɓa yin shi ba. Na rantse da zatin Annabi Muhammadu. Don haka hukuncin Allah shine hukunci, kuma Allah shine mai shiryawa, Allah shine mai duk abin da kaga ya faru, Allah shine mai yi. A yau idan na mutu, Allah ne ya ɗauki raina, ba wani jaki ba, sai dai ka zama sila. Allah in ya ga dama yanzu gaba ɗaya zai na rantse da Allah, ruwa inci 3 ya ishi duniya, ya shafe taranka ta kaf, babu abin da kuma zai faru, ba kuma wanda za ka je ka ce wa dan me. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana da ake ganin mu a haka, ake cin zarafin mu, ake tozarta mu. Kar ku manta abin da duk wani musulmi ne sani, zaka ga mutum yana aikata aiki irin na 'yan wuta, sai ya je gai kaga an yi ribar da shi an dawo aljanna. Babu uban da ya isa ya zo ko ya munafurci ko ya shiga ya kaza ya ce lallai sai Allah ya maidar da shi cikin wannan wutar, ya shiga aljanna. Sai ga mutum ana kallon shi ya shiga aljanna, ya je saura dal a ce ku dawo mana da shi, an dawo da kai jahannama khalidina fiha abada, babu yadda za ka yi. Allah shine mai komai mai kowa, kuma Allah shine mai kula da bayinsa a duk inda muke, kuma duk rintsi duwuya in tsirara muke, to tabbas zuciyarmu tana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A rubuta wannan a ajiye shi, kuma duk tsanani duwuya sai mun kafa goshinmu a ƙasa mun yi sallah, kuma in mun tashi mu zauna kuma mu sujjada mu ce Allah kai mana dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bijahi sayyidul wara, kuma sai yayi mana.